Alhamdulillah, a bayan hutu da muka ji na rabin lokaci, za mu ci gaba da koro bayani akan abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u. Malaman suka ci gaba da cewa wal mustasmirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, indama ya tahalla bi makharimil akhlaqi, wato lokacin da yake ƙoƙarin tsayawa akan kyawawan ɗabi'u, la yantaliqu fi dhalika min muntaliqatin naf'iyyatin bahta, wato shi ba yana yin haka ba ne ba dan neman amfanin duniya kawai. Wato ɗan kasuwa musulmi ba zai gyara halayensa ba ko mu'amalarsa dan duniya kawai, a'a, ba haka ba ne ba, kama yaf'alul akharun, kamar yadda wasu suke yi, a'a. Wa inna ma yantaliqu, ɗan kasuwa musulmi zai gyara ɗabi'arsa ne min mawqifin aqdiyyin thabit, wato saboda mawqifi na aƙidarsa tabbatacciya wadda tushenta shine qawamuhu ta'atullahi azza wa jal, tushen yin kyakkyawar ɗabi'a a gurinsa shine ɗa'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wal iqtida'i bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma ƙoƙarin koyi da fiyayyen halitta manzon tsira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wabtigha'ul ajri fi dhalik, da kuma neman lada da wannan aikin nasa na kyakkyawar ɗabi'a. Kuma wa ma yahsulu lahu, duk wani abu kuma da zai samu bayan lada a gurin Allah, ladan bin Allah da ladan bin sunnan manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, duk wani abu da zai samu bayan wannan min manafi'in wara a zalika, na amfanin duniya bayan ya samu wancan lada, karawa tijaratin, wato ya samu bunƙasar kasuwancinsa, mai amana, mai tsoron Allah, mai kyautatawa, mai ihsani, mai murmushi, mai taron baƙi, dole ya samu girman kasuwancinsa. To abin da zai samu na wannan girman kasuwanci, fa inna ma yakudu bil qasdi tabi', wato wannan wani abu ne da zai samu na wata manufa da za ta biyo baya, wa laysa bil qasdi al asli, wannan ba shi ne ainihin manufarsa ba. Wato wannan nukta tana ƙara mayar da mu baya nuktar da muka faɗa ta baya na cewa ɗan kasuwa musulmi ya kyautata niyyarsa. To har gurin kyakkyawan mu'amala da za ka yi da abokan hulɗarka da addinin musulunci yake maka wasiya, ka yi da niyyar cewa ina kyakkyawar ɗabi'a, ina yin amana, ina gaskiya, ina kyautatawa, ina yafewa, ina haƙuri a kasuwanci na don neman lada a gurin Allah. Duk kuma abin da za ka samu bayan wannan na girman kasuwancinka da kuma samun karɓuwar hajarka a gurin mutane, wannan wani abu ne da ka samu na alkhairi na duniya. Amma asali kai abin da kake nema shine wancan alkhairin na yi wa Allah biyayya da yi wa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama da'a da yin aiki da kyawawan halaye da aka turo manzon tsira manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi dan ya cika su. Malaman suka ce wa laqad kana lil akhlaqil hasanati, wato kyakkyawar ɗabi'an nan da ake kira zuwa gare ta fa ta kasance tana da tasiri litijjaril muslimina ablagul athari, wato kyawawan ɗabi'u sun kasance suna da tasiri, sun ba da tasiri ƙwarai gurin 'yan kasuwa musulmi ta ina fi nashiril Islami, gurin yaɗa musulunci, fi kathirin min rubu'i Asiya wa Ifriqiya, a da yawa daga cikin ɓangarori na Asiya da kuma ɓangarori na Afirka. Wato kyakkyawar ɗabi'a da 'yan kasuwa musulmi suka dinga nunawa shine abin da ya taimaka gurin malalar musulunci a ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen Asiya. Ko mu a nan yammacin Afirka, musulunci bai zo mana ta hanyar yaƙi ba. Musulunci ya zo mana ne ta hanyar 'yan kasuwa musulmi Da suka dinga zuwa kasuwanci yammacin Afirka, aka dinga ganin kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala da kyawawan halaye irin wadda musulunci ya yi wasiya da su, ya sa mutanen wannan ƙasashe na yammacin Afirka suka yi kwaɗayin addinin musulunci suka karɓa. Ya kai ɗan kasuwa musulmi, me yasa kai ma yau da kake kasuwanci musamman a garuruwan da ba na musulmi ba, ka zama kyakkyawan ambasada, ka zama kyakkyawan jakada na addinin musulunci ta hanyar halayenka, ta hanyar ɗabi'unka, ka dinga nunawa wanda ba musulmi ba cewa wannan abu da muke da kai, da nake riƙe maka amana, da nake maka gaskiya, da nake mu'amala da kai, daidai ne da abin da addini na ya koya min. Wato ina yin haka ne don wannan shine musuluncin. Kada ka zamanto mai yi wa musulunci baƙin fenti. Duk lokacin da wanda ba musulmi ba ya amana da kai, ka ci amanarsa, ka ha'ince shi, ka yaudare shi, ka cinye mai dukiyarsa, ka lalata masa dukiyarsa, kamar kana yi wa musulmi da musulunci ne baƙin fanti. Ya ɗan kasuwa musulmi, kada ka zamo ɗaya daga cikin masu toshewa hanyoyin karɓar addinin musulunci. Waƙad intasar al-islam, musulunci ya yaɗa a Afirka bitujari du'ati, da 'yan kasuwa masu da'awa, walam yanshur biddu'ati tujari. Wato musulunci bai yaɗa a Afirka ba da masu da'awar da suke ɗaukan cewa wannan da'awa shine kasuwancinsu. A'a, 'yan kasuwa ne su, sana'ar su kasuwanci ne, amma suna kasuwancinsu suna yin da'awa. Malaman suka ce wala yakadu yanqadi al-ujubu min hadhihi al-mufaraqati al-ghariba. Wato abun mamaki ba zai kare ba in ka ga bambance-bambance da ke tsakani baina wa mujtama'at al-gharbiyya, bambancin da ke tsakanin al'ummun yammacin duniya, allati tajidu sana'a ibtisamati, waɗanda sun iya ƙirƙirowa dariyar ƙarya, allati tustaqbalu biha al-umala, waɗanda ake taryan abokan hulɗa da su, ma'alinul janib, tare da ladabi, wa khafdil janahi, da ƙasƙantar da kai, fi ta'amuli ma'ahum, gurin yin mu'amala da su. Wato malaman suna so su nuna mana cewa akwai abun mamaki yadda zaka ga 'yan kasuwa na yammacin duniya yadda suka iya dariyar ƙarya, dariyar yaudara, suka iya ladabi, suka iya kwantar da kai gurin shigar da hajarsu, wa baina waqi'al mujtami'at al-islamiyya, da kuma yanayin al'ummu na musulmi, allati yajidu kathirun min mu'assasatiha tijariya, wadda da yawa daga cikin kamfanonin da suke kasuwanci na waɗannan ƙasashe wanda suka iya sana'a taqri'il umala, wato wanda suka iya korar abokan hulɗarsu, wal ghilzatu alaihim, da kuma tsananta musu, wa ka'annaha taqulu li kulli amilin, wato kamar suna cewa duk wanda yake hulɗa da su, min umala'iha, daga cikin abokan hulɗarsu, bilisanil hali, wato kamar harshen su yana cewa iyyaka iyyaka an ta'uda ila ta'amuli ma'ana maratan ukhra, kai canka kul, kada ka dawo ka ƙara yin mu'amala da mu nan gaba. Wato a littafin malaman suna mamakin yadda turawan yamma suke mu'amala da iya dariya da rarrashi da lallami don su jawo hankalin abokan hulɗa, da yadda kuma mu musulmi da aka koya mana waɗannan ladubba, addinin musulunci ya gaya mana cewa kyakkyawar ɗabi'an nan tana da lada, mu kuma muke korar abokan hulɗarmu, ba ma yin aiki da wannan abu da musulunci ya zo mana da shi. Wal gharbiyuna, su kuma waɗancan mutanen yamman, laysa lahum dafi'in ala zalik, ba wani abu da yasa suke wannan dariya, suke wannan tarye, illa lu'atan min ad-dunya, sai dai ɗan abun duniyan da za su samu. Su musulmi fa, wal muslimuna warasatu dinin Musulmai su suka gaji addinin da yaqulu lahum, yake ce musu, ibtisamatika fi wajhi akika sadaqa. Wato murmushinka, kai tari dan uwanka da murmushi, manzon Allah salawatullahi wassalamu alaihi ya ce sadaka ne. Wa yaqulu lahum, addinin da yake cewa musulmi, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka rena wani abu daga cikin kyawawan ayyuka, walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, koda kaga dan uwanka ne ka tare shi da dariya, ka tare shi da murmushi. Wato mu muke da addinin da yake gaya mana wannan. Don haka mu muka cancanci kyawawan ɗabi'u, mu muka cancanci mu yi kyakkyawar mu'amala, ba turawan yamma ba masu kwaɗayin abin duniya. Qala ta'ala madihan nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa yana mai yaban annabinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa innaka la'ala khulqin azim. Wato lallai kai kana halaye waɗanda suke mafi girma, salawatullahi wa salamu alaihi. Shi yasa shi yafi kowa kyakkyawar ɗabi'a, shi yafi kowa iya mu'amala, salawatullahi wa salamu alaihi. Wa qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa wa qulu lin-nasi husnan, ku ci gaba da yi wa mutane kyakkyawar ɗabi'a. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, fi yin hatta manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, albay'ani bil khiyari ma lam yaftariqa. ‘Yan kasuwa guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. ‘Yan kasuwa guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Wato matuƙar wani bai bar gurin ba, yana da zaɓin ya ce na fasa a bani kuɗi na. Au qala, ko kuma ya ce hatta yaftariqa, har sai sun rabu. Wato matuƙar ba a bar majalisi ba, kana iya cewa da Allah malam ya haƙuri, na fasa siyan abin nan. Bayan kun yi ciniki, ya karɓi kuɗinsa, ya baka kayansa, matuƙar kuna majalisi kana iya cewa da Allah malam ya haƙuri, na fasa, ga kayanka, ka bani kuɗi. Amma idan aka riga aka rabu, to kuma wannan ya zama wani abu daban, ciniki ya riga ya shiga. Matuƙar ba wani aibi aka samu da za a dawo da wannan haja ba. Sai manzon Allah ya ce fa in sadaqa, ‘yan kasuwan nan in sun yi gaskiya, wa bayyana, suka bayyana gaskiyar wannan hulɗa, burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka a cikin kasuwan nan tasu. Wa in kadaba, in sun yi ƙarya, sun yi dungu, wa katama, suka ɓoye, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a kwashe albarkar wannan kasuwancin nasu. Sai kaga gashi an yi kasuwa ka samu 100,000, amma ta zama kamar 1,000, kai baka san ma abin da kai, abin da ma kai da ita ba, saboda an riga an kwashe albarkar wannan abin da ka samu. Wato albarka kadai.